Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kafin in sa muku maganganun malamai, ina son in yi tambaya guda ɗaya. A matsayinka na ɗan Nijar, wane nauyi ne gwamnati ta ɗauke ma? Ruwan sha ko wutar lantarki ko hanyoyin kwalta? Ni ban ga abin da gwamnati ta ɗauke ma talakawa ba, har za ta ce abin da ya hana ta ci gaba, wanda ya hana ƙasar ci gaba shine yawan haihuwa. Babu wani talaka da gwamnati take ci da shi, babu ma talakan da gwamnati take ma ba shi ruwan sha, balle ta ce ya talautar da ita ko ya hana ta ci gaba. Su dai shugabannin tsakaninsu dai, su suka san abin da ake ce ma gwamnati in dai Nijar ne ta ɓangaren a ce ana kashe kuɗi ko ana ci gaba ko ana ci baya. Yanzu dai ba wannan ba, zan sa muku ra'ayoyin malamai ku ji yadda suka ce a kan maganar da gwamnati ta kawo.
A'a, wato a musulunci, kamar yadda ka tambaya, mu a wajen mu musulmi, Alkur'ani wato yawanta iyali sai dai rahama, wato ba dai komawa baya ba. Wato yadda ba mu iya ƙayyade ma dabbobi wato iyali, mu ƙayyade ma raguna da tumaki da raƙuma iyali, haka ba a zai ƙayyade ma mutane ba, domin arzikin kowa yana wajen Allah. To in haka ne, ai mu ƙayyade ma shanu da raguna da tumakai, mu ƙayyade musu iyali. Saboda mu kanmu ba mu wadata ba, ina muka yi wadata da dabbobinmu? Ashe ba haka na ba. Wa ka ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. So da yawa Allah ya ce akwai dabba da ba ta yi aji abinci dan gobe. Kun taba ganin saniya ta hito da wajen kiyo ta rataye abinci ta ce wanga gobe na inda tashi in ci? Kun taba ganin shanu sun yi haka? Kun taba ganin raƙuma sun yi haka? Arzikin kowa yana.
Ba mu taɓa gani ba. Babu shakka arzikin kowa da komi yana gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan shine magana ta gaskiya. Zancen a hana mutane haifuwa kuma bai taso ba. Sai kuma malami na biyu, ga shi nan.
Kallahu, ko akwai alaƙa tsakanin yawan iyali, wato tara iyali, da kuma koma baya, musamman ta ɓangaren tattalin arziki?
Babu alaƙa. Domin ƙasashe 19 da suka fi kowa yawan mutane a duniya ba wanda suke da talauci. Duk talaka masu ƙarancin jama'a su ne talaka, irin Nijar. Ba su fi yawan rabin Kano ba, amma suna cikin talauci. China kuma tana da mutum miliyan 1000 da kusan miliyan 300, amma tana da arziki. India tana da sama da miliyan 1000, tana da arziki. America tana da wajen miliyan 400, tana da arziki. Japan tana da sama da miliyan 100, tana da arziki. Brazil tana sama da miliyan 100, tana da arziki. Najeriya tana da sama da miliyan 100, tana da arziki. Saboda haka duk ƙasashen, Pakistan tana da sama da miliyan 100, tana da arziki. Saboda haka dukkan ƙasashe da suke da arziki, suke da yawan jama'a, ba su da talauci. Domin yawan jama'a ba shine talauci ba, abu biyu ke kawo talauci: rashin sana'a da rashin ilimi.
Rashin sana'a da rashin ilimi.
Yawwa, in kuna da ilimi za ku iya ilmantar da kanku har wasu su sha'awar su zo su koyi ilimi a gurinku. In kuna da sana'a za ku ciyar da kanku, ku ciyar da wani. So yawan mutum ko ƙarancinsa ya dangana ga irin iliminsa da sana'a. So in kana da yawa baka da ilimi.
To malam da ya yi bayani abubuwan da suke kawo talauci, rashin ilimi da kuma rashin sana'a. Kenan gwamnati ki ƙirƙiro ayyukan yi, sannan kuma ki ilmantar da talakawa. Wannan shine babban aikin da gwamnati ya kamata ta yi shi, ba kame-kame ba, a ce yawan haihuwa. China dai ta ninninka mu sau nawa, India ta ninninka mu sau nawa, maƙwabtanmu Najeriya sun ninninka mu sau nawa. Bai kamata a riƙa kawo magana mutum mai ilimi, balle a ce shugaban ƙasa ya yi magana irin wannan. Abin akwai ban mamaki. Wani lokaci sai ka ɗauka ma wasu shugabanninmu ƙasashenmu, in ka ji wani ya yi magana, sai ka ce takardar akwai waɗanda suka rubuto mishi takarda su ce ya ce kaza. Da ana zancen korar Turawa daga ƙasa, sai kwatsam aka ji wata babban magana ta fito. Muna fatan dai shugabanni su duba abin da ya dace da talaka, Da kuma abin da ya dace da ƙasa a yi shi ba kame-kame ba. Kuma muna sauraron sauran 'yan siyasa masu adawa ko za su fito su faɗi gaskiya, ko kuma waɗanda sun ka shiga haɗin kai da gwamnati su ma ko za su fito su yi magana, su faɗi albarkacin bakinsu saboda talakawa su sani su suke jagoranta ko kuma suna jagorantar kansu da kansu ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.